Cikakken tarihin marigayin ƙasar Nijar da Allah ya yi wa rasuwa, wato dai Hama Amadou, wanda Hama Amadou asalin ɗan haifaffen ƙasar Nijar ne, sannan ya riƙe makamai na firaminista a cikin ƙasar ta Nijar har kashi uku. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu mu na yau da kullum, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Lalle babu shakka Hamma ya riƙe manya-manyan mukamai a cikin ƙasar ta Nijar, wanda ya riƙe mukamai, ya riƙe a ɗan majalisar dokoki, wanda ya riƙe manya-manyan mukamai irin na firaminista a cikin ƙasar ta Nijar, wanda ya daɗe yana harkar siyasa, wanda ya kasance a matsayinsa na wanda yake harkar siyasa zai fuskanci ƙalubale, ya fuskanci ƙalubale da dama. A cikin irin ƙalubalen da Hamma ya fuskanta akwai ƙalubale irin na wanda aka riƙa neman sa da sharri akan cewa ai ya ma kasance yana yin safarar yara a cikin ƙasar ta Nijar. Bi ma'ana dai an tuhume shi da zargin safarar yara a cikin ƙasar ta Nijar, sannan kuma daga bisani aka ƙara tuhumarsa da zargin cewa haƙiƙa shi mutum ne wanda yake karɓar cin hanci. An ɗaure shi a gidan yarin Kutukale na tsawon watanni 10, bayan da haka aka sake shi, wanda kuma ya ci gaba da rayuwarsa ta siyasa, wanda bayan haka ya samu nasarori. Bayan da haka kuma aka sake bibiyarsa da sharri irin na cewa yana safarar yara, ƙananan yara daga ƙasar Najeriya zuwa ƙasar ta Nijar. Sai dai falalle babu shakka bayan da haka ya ci gaba da harkokinsa har ya zuwa gwamnatin mulkin Muhammad Isuhu, wanda kuma aka ci gaba da tafiya da shi ba tare da nuna cewa ya gaza ba ko kuma an kalubalance sa ba a gwamnatin Muhammad Bazoum, tare da kuma tafiya da shi a ita kanta gwamnatin mulkin sojan ta ƙasar Nijar, bayan yabawa da ta yi da tunaninsa da kuma hankalinsa. Bi ma'ana dai ta ɗau ita ma mukami ta bashi, wato dai gwamnatin General Tchiani, wanda a yanzu haka dai ya kasance ita kanta ƙasar ta Nijar tana da rawar da za ta taka bayan mutuwar Hamma ɗin, wanda a yanzu haka ta nuna alhininta a dangane da rasuwar mamacin, wanda aka tabbatar da cewa mutumin arziki ne, hannan kuma yana da mu'amala mai kyau tsakaninsa da mutane. Wannan kenan masu sauraron mu na yau da kullum. Da wannan muke so mu ce ku ci gaba da biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku mana comment, ku mana liking. AMD TV Hausa, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.